Bismillahirrahmanirrahim. Mugun nufi. Babi na biyu. Malam ya ce ku za ku yi zaman sauka. Da sangarta da komai Nuriya ta sauko daga saman gadon tana wani tura baki gaba. Ta soma cire farar rigar jikinta tana watsarwa a tsakar ɗakin. Inna na ɗebewa tana ninkewa. Zani ta jawo daga saman ƙofa ta yi ɗaurin ƙirji tana ƙoƙarin zama aka ɗaga labulen ƙofar aka shigo. Ganin wanda ya shigo ɗakin ne ya sa Nuriya ta kama kanta daga wannan shagwaɓar da take wa Inna. Mazurai yake yana lalube a ɗakin, ya sha babbar riga da carbi a wuyan shi, kana ganin shi ka ga alaramma. Jido, ko lafiya ka shigo kana ta min lalube a cikin ɗakina? Ko ka bani ajiyar wani abun ne? Sai lokacin wanda ya shigo ɗin ya ɗago kanshi kamar su ɗaya da Nuriya. Sai dai bambancin shi namiji ne ita mace. Kuma a girma zai girme ta, sai dai ta fi shi gaɓɓan girma. Domin shi bai da jiki, kamar yacce ita ma innarsu ba ta da jikin. Haka zalika kamannin innarsu suka yo babu ko tantama. Inna, ina neman tawadar ɗazu ne, malam ya saka ni wani rubutu, to kuma na laluba ban gani ba. Har na fita na saka a siyo min. Taya shi dubawa Inna ta yi ba ta gani ba, sai ta fara lalubar haɓar zaninta. Ta kunce ta ɗauko ₦50 ta bashi. Sai ka bayar a siyo maka, wannan kuma in an gani daga baya sai ka yi amfani da ita. Girgiza kai yayi da sauri, a'a Inna, ina da kuɗi ki bar shi. Sannan ya juya ya dubi saitin Nuriya da ta yi tsuru-tsuru tana juya ɗan waken da ta kasa ci saboda tsaron Yaya Jido. Kar ta wani abin ya buge ta. Ke ban hana ki wannan zaman ba haka tarbiyyar gidan nan take ki zauna da ɗaurin ƙirji. Da sauri ta lalubo farin hijabinta ta sanya tana mai gyara natsuwarta. Ɓata rai Inna ta yi tare da hararen Jido sannan ta ce masa, shige ka fita, yarinya ta dawo daga wajen aiki ba za ka ɗaga mata hankali ba uban baƙin halin tsiya. Inna ta faɗi masa haka ido rufe. Wata harara Abdulmajid ya maka wa Nuriya kamar zai yi kuka ya dubi Inna da tarin damuwa ya ce, Inna, kina sangarta yarinyar nan da yawa, wannan soyayyar da kike nuna wa Nuriya ta yi yawa. Ina gudar miki ɓacin ranta, mu dai sai mun faɗa muku gaskiya Inna duk da ba kya so. Amma fi sabilillahi yarinya sai abin da ta ga dama, duk 'ya'yan gidan nan mata wa ya taɓa haye sakandare in ba ita ba. Shi ma malam ya biye miki tana yawo a anguwa da riga da wando. Ita ba ta yarda ba nosin ana zaginta. Wallahi ba da ban malam ba, ba za ta yi wannan makarantar ba, aure za ta yi kamar kowace 'ya. Ga Naziru nan yana ta naci amma tana wulaƙanta shi saboda ba kya son laifinta. Ya faɗa a zuciye tare da take wa Nuriya hannu ya wuce ya bar ɗakin. Kuka ta sanya tana yarfa hannun nata a kiɗime Inna ta matso tana duba mata hannunta. Ranta a matuƙar ɓace, tabbas ba da ban ji da ɗanta ba ne da sai ta ɗauki mataki akan taɓa mata auta da ya yi. Ki yi haƙuri autata, duk duniya ke ce sanyin idaniyata, na ci burika a kanki kala-kala. Sabida haka ki rufe idanu da kunne ki yi karatunki da kyau kuma ki taimaka wa dukkan mabuƙaci. Ni na tabbata Allah zai ɗaga darajarki, amma ki dinga kula Naziru banda yi masa wulaƙanci. Hawaye Nuriya ta share tare da cewa, ni Allah na gaji, zan gaya wa malam kullum sai Yaya Jido ya doke ni. Ko su Yaya Salisu ba sa yi min abin da yake yi min, su da ma muke baba ɗaya. Tagumi Inna ta rafka da tsananin raɗaɗin abin da Jido ke wa autar tata. Sam ba ta jin daɗin abin da Jido yake wa Nuriya. Tamkar ba 'yar uwarshi ciki ɗaya ba, sai dai ba ta da yacce za ta yi da shi. Ko da ta yi faɗan ma zai zama ɓata baki ne kawai domin ba zai daina ba. A tausashe ta dubi Nuriyan wacce har majina ta gama jiƙa mata fuskarta, wadda ta haɗe da hawaye, idanuwanta ya yi jajir. Dama abinka da masha Allah masu girma ne. Ki yi shirinki autar Inna, ki share hawayenki, ba dai Jido ya sanya ki kuka ba? To wallahi zai zo ya same ni. Inna ta faɗi tana mai tarairayo Nuriya zuwa jikinta tare da sanya tafukan hannayenta. Tana share mata hawayen da yake ta famar zubo mata. Murya cikin shashshekar kuka Nuriya ta ɗan zame jikinta daga jikin Inna sa'an nan ta furta. Na san ba abin da za ki masa, amma zan fita karatu sai na gaya wa malam ya raba ni da shi. Ni kam na gaji da wannan cin zali, in karatu ne ai ba a kaina mace ta fara ci gaba da karatun gaba da sakandare ba.
Ta ƙarashe maganar tana tashi tsaye tare da nufar gaban gado ta ɗauki kwandon wanka. Fita ta yi tsakar gidan ba tare da ta suturta jikinta ba, daga ita sai ɗaurin ƙirjin haka ta ƙarasa tsakar gidan nasu. Sarai kuma ta san baya rabuwa da mutane. Aiko da Yaya Salisu ta ci karo, ɗa na biyu a wajen Malam ɗan ɗakin Baba Sabuwa. Wani wawan kallo da ya maka wa Nuriya bayan ya yi sallama a tsakar gidan shi ya sa ta komawa ɗaki da sauri. Daga tsayen ya tsaya yana kiran, "Inna, Inna!" Wai don Allah kuna kallon yarinyar nan tana yacce ta so a cikin gidan nan, amma ba kwa tsawatar mata. Ku duba ku gani yacce ta fito daga ita sai ɗaurin zani babu ko hijabi. Ta san sarai gidan nan da almajirai wani zai iya faɗowa, to wannan dai ba tarbiyyar yaran gidan nan ba ce. Yaya Salisu ya ƙara faɗar maganar cikin faɗa-faɗa. Daga ɗaki Inna ta haɗa ranta tamau tana aikawa da Yaya Salisu harara ta cikin labule. Ba tare da ta amsa kiran da yake mata ba, domin idan akan Nuriya ne Inna ba ta saurara wa kowa a gidan. Hatta Malam, sabida tsananin son da take yi mata. Har Yaya Salisu ya gama sababin shi Inna da Nuriya ko tare. Sai Baba Sabuwa ce ta fito daga ɗakinta tana ba shi haƙuri, tare da yi mashi nasiha akan haƙuri da 'yan uwansu. Girgiza kai ya yi tare da ficewa daga gidan cikin ɓacin rai. Daga ɗakin Inna kuma ta dubi Nuriya da ke zare idanu waje ta ce mata, "Maza tashi ki shiga wankanki tunda ya fita." Jiki a saɓale Nuriya ta miƙe ta kuma fita a hakan ba tare da ta saka hijabin ba. Ruwan ta zuba a baho ta kai bayi tana nishi domin ta saba Inna ce ke kai mata ruwan, kuma ita ke cuɗa mata bayanta. A daddafe ta yi wankan sabida gajiyar kai bawon wankan cikin banɗaki ta kammala ta fito tana alwala a bakin rijiya. Maryam ta fito tana mai nufar gaban kicin da kayan miya a hannunta. Ganin Nuriya na alwala ya sa Maryam ɗan dakatawa tare da ce mata, "Wai dama kina cikin gidan nan kina jin Yaya Salisu na ta maki faɗa baki fito ba shi haƙuri ba?" Murguɗa baki Nuriya ta yi tare da hararar Maryam tare da cewa, "So munafuka, ban ba shi haƙurin ba, ki je ki tuna mashi sai ya zo ya sauya min halitta." Riƙe haɓa Maryam ta yi tare da nufar cikin kicin tana mai mamakin rashin kunyar Nuriya, wacce ba kowa ne ya ɓata fuska ba face Inna, sabida tsabar soyayyar da take nuna mata. Tana ta mita ta kammala alwalar ta nufi ɗakin Inna. Sauya zani ta a jikinta tare da sanya t-shirt ta ɗauki hijabi ta shimfiɗa darduma. Ta soma gabatar da sallar da ke kanta, a nan ta zauna har aka kira la'asar. Ta miƙe, ta ba da. Bayan ta idar ta ɗauko mai ta ɗan goga a ƙafafuwanta. Hijabi har ƙasa ta ɗauka tare da tuɓe wanda ta yi sallar da shi ta saka dogon ta dubi Inna da ke ninke kayan wanki tare da ce mata, "Inna na tafi makaranta sai na dawo." Fatan alkhairi Inna ta yi mata sannan ta fita. Bakin kicin ta ƙarasa ta tsaya tana hararar Maryam kafin murya a daƙile ta ce mata, "Malama na kintsa in kin ga dama ki fito mu wuce." Ba tare da Maryam ta kalle ta ba ta ce mata, "Je ki kawai zan taho idan na haɗa sanwar miya. Baba tana ciwon ƙafa ba za ta iya girki ba." Taɓa baki Nuriya ta yi tare da wucewa zuwa soron gidan nasu. Kai tsaye rumfar ƙofar gida ta nufa, wacce 'yan mata kamar ta ke zazzaune suna ta bitar karatun Alƙur'ani mai girma. Tana ƙoƙarin neman wajen zama, Hajjaju da ke zaune daga cikin rumfar ya daka mata tsawa. "Me kike a gidan da baki fito ba tun ɗazu?" Idan ta yi magana dutsen da ke wajen ya yi. Ya kuma daka mata tsawa a karo na biyu. Nan ma ta yi shiru ta ƙi cewa uffam. A zuciye ya ɗauko bulala mai baki biyu ya nufo ta, babu ji babu gani ya shiga lafta mata a jikinta. Tun saukar bulalar farko a jikinta ta zunduma ihu. Da sauri wani farin dattijo wanda a shekarun haihuwa zai kai shekara 60 ya fito daga ɗayan rumfar, wacce ta fi ta su Nuriya girma yana mai cewa, "Uwata ke da wa, wa ya taɓa min uwata a nan wajen?" Ɓare baki ta kuma yi tana shura ƙafafu tana yarfa hannaye. Cikin ɗan ɓacin rai kaɗan Jidi ya ɗago tare da saurin rissunawa zuwa ƙasa yana mai cewa, "Malam, yarinyar nan ce wallahi ba ta jin magana. Don iskanci na nesa ma sun zo da wuri saboda karatun sauka, amma ita da ke cikin gida sai yanzu za ta fito.
Kuma babu abin da take, to mu ba za mu zuba idanu mu ga tana yacce take so ba, domin rashin tarbiyya baya cikin tsarin 'ya'yan gidan nan. Jidi ya faɗa cikin ƙosawa da halinta. Murmushi Malam yayi yana mai riƙo hannun Nuriya tare da nufar cikin rumfar da ya fito da ita. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ne mai tarin Alƙur'anai a cikinsa, nan ya shiga da ita, sai da suka shiga ciki ya saki hannunta tare da zama a saman farin buzu. Ganin ya zauna ya sa ita ma zama a tabarmar da ke kallon shi. Murya cikin dattaku ya dube ta. Uwata, ki buɗe kunne ki saurare ni da kyau. A hankali ta ɗago fuskarta ta ɗan tsira wa Malam idanu kaɗan, sannan ta sauke su zuwa ƙasa. Sabida wani irin ƙwarjini da mahaifin nata ya mata. Fatima, ba na baki damar ci gaba da karatu ba ne don ki dinga yi wa 'yan uwanki yadda kika yi so. Face adalci da na yi wa mahaifiyarki, saboda ba na son na tauye ta a wajen son cikar burinta a kanki. Ta ji saukar muryar Malam cikin kunnenta. Sannan ya ci gaba da cewa, don Allah uwata ki dinga yi wa yayinki biyayya, duk abin da ba sa so ki yi haƙuri ki bari. Domin kowanne a ciki yake da ke, saboda suna ganin kamar wannan makarantar da kika yi lalacewa ce. A karo na biyu ta ƙara ɗagowa tana bin Malam da kallo, sannan ta mayar da kanta ƙasa. Tashi ki je rumfa ku yi karatu, Allah ya yi miki albarka, Malam ya faɗa mata a cikin natsuwa. Jiki a sanyaye ta miƙe tare da ɗan risinawa ta ce mai, na gode, Allah ya ƙara girma, insha Allahu zan yi duk yacce ka ce. Murmushi ya sauke mai ƙayatarwa, yana mai binta da kallon soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Cikin rashin kuzari take fita daga rumfar Malam zuwa tasu rumfar. A hankali ta ƙarasa tare da yin sallama ta zauna a gefen Maryam, wacce da alamu ita ma yanzu ta fito wajen karatun. Wata ƙatuwar harara Yaya Jidi ya sakar mata, ba ta damu ba domin ta saba karɓar wacce ta fi ta ma a wajensa. Alƙur'ani ta amsa wajen Maryam, ta soma biya surar da ta ɗauka. Sai wajen ƙarfe 6n yammaci suka kammala karatun, Yaya Jidi ya yi addu'a suka tashi. A nan ma sai da ya tsaida ita tare da ba ta umarnin naɗe tabarmar rumfar kamar za ta yi kuka. Haka ta dinga naɗewa saboda babu damar musu kar ta sha mazga. Ba ita ta gama naɗewa ba da kaiwa ciki sai gab da magariba. A gajiye ta shiga gida bayan ta gama naɗewa. Dama Maryam ta yi gaba da Alƙur'aninta zuwa ciki. Da shigarta cikin gidan nasu, buta ta ɗauka ta cika ta da ruwa ta yi bayi a guje. Sai da ta yi fitsarin da ya matse ta sannan ta fito ta tsugunna gaban rijiya tana ƙoƙarin soma alwala. Sallamar Yaya Auwal, babban yayansu ɗan wajen Baba Sabuwa, ita ta katse mata soma yin alwalar. Tsayawa ta yi ta amsa masa sallamar, murya cikin sanyi ta ce masa, Ya Auwalu, ina yini, ya su Mufida? Da yake yana da aure har ma da yara huɗu, a nan bayan su gidan shi yake. Da murmushi a saman fuskar shi, tunda daman shi ba kasafai yake kyararta kamar sauran ba. Ya ce mata, suna lafiya Nurin Inna. Yaya rigimar taki? Kwana biyu ma maman Mufida ta ce baki leƙa ta ba. Murmushi Nuriya ta yi saboda tana mugun son Yaya Auwal, sabida duk ya fi su sanyin hali, sannan ta ce masa, Insha Allahu zan shiga gidan a weekend ɗin nan, ka san muna ta practical, to lokacin nawa ƙalilan ne. Yana ƙoƙarin ɗaga labulen ɗakin Baba Sabuwa ya shiga, ya ɗan juyo yana ce mata, haka ne fa, ke dai Nuriya kin ƙi fito da miji ko? Ba ki so a haɗa aurenki da na Maryam, so kike mu yi ta kallon ki a haka babu aure, kin kafa wa ranki karatu? Da jin kalaman shi ta haɗa ranta tana cinno bakinta gaba tare da cewa, Yaya fa duk matan gidan nan ba sa gama sakandare malam ke musu aure, ni ba kwa so na zama star a cikinsu? Me yasa duk kuka kasa fahimtar muhimmancin karatun ɗiya mace ne, musamman akan harkar lafiya? Ta faɗa tana mai tsare shi da girman idanuwanta. Murmushi ya tare da cewa, ba muhimmancin karatun ne ba mu sani ba, domin kaf mazan gidan nan babu wanda bai yi karatu ba. Kuma duk kina kallo, albarkacin karatun muke ci, tun da gashi nan har muna aikin gwamnati. Sai dai a al'adar gidan nan 'ya'ya mata ba sa gama sakandare, sai dai idan sun yi aure mazajensu su bar su su ci gaba a can. To ke kin kasa fidda gwani kin ce sai kin gama karatu, kin samu aiki. Muna guje miki matsala ne nan gaba.
Babu wata matsala insha Allahu Auwalu sai alkhairi, insha Allahu karatun Auta sai ya zame mana alkhairi da yardar Allah. Sai ta ba wa marar ɗa kunya. Muryar Inna ta katse maganar Yaya Auwalu wacce ke fitowa daga cikin ɗakinta. Dariya Yaya Auwalu ya tare da cewa Inna, ai ba baki muke bata ba, kawai dai na ga duk 'yan uwanta na gidan mazajensu ne. Maryam nan da ƙarshen shekara za ta yi aure, ita da take ƙanwarta, shi ne ya sa na mata sha'awar yin auren ne. Ko da wannan yaron ne Naziru, ta tsaida shi, tunda yana da sana'ar shi da ilimin shi. To na Inna in ba ma ita ba, wa kika taɓa gani ya yi zama haka a gidan nan ba aure? Ba fa sa gama sakandare malam ke ba su almajiransu su aura. Duk su Sauda suna gidan mazajensu. Yaya Auwal ya kai maganar cikin natsuwa. Gyara tsayuwa Inna ta yi gami da cewa, to Nuriya ba ta wannan tsarin, na fi son ta yi karatun nan yacce Allah ya bani ita kaɗai mace jal. Na fi son ta zama sanyin idaniyata, kuma ina mata addu'ar miji na gari mai kuɗi wanda zan huta. Dariya Yaya Auwal ya a wannan karon har Nuriya sai da ta dara jin wai Inna ta ce miji mai kuɗi. Yana dariya ya ce mata, a Hajiya Inna, ke dai ki ce kawai buri kika ci wa autar taki. Amma in 'ya'ya ne, mu ma ai duka naki ne, kuma ma ga Abdulmajid ai ba Nuriya kaɗai ba ce 'yarki. Ya ƙarasa faɗa yana dariya tare da shigewa ɗakin Baba Sabuwa. Ƙarasowa gaban Nuriya Inna tai tana mai ci gaba da mita akan cewar kowa ya sanya wa Nuriya idanu. To insha Allah sai Nuriya ta yi karatu ta tallafi al'umma ta auri mijin kece raini ba almajirin malam ba. Ko Naziru ma da take cewa Nuriya ta saurare shi don dai wahalar da yake musu ne. Ta kashe kuɗi tare da yawan aiken kayan ƙwalam da maƙulashe. Ita dai Nuriya bata kuma magana ba, haka ta ƙarashe alwalar tata ta wuce ɗaki. Sallar magariba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.